Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan darussa masu albarka, darussan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadu Salihin. Yau za mu tashi daga kitabun libas. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله: كتاب اللباس.
Babin da yake bayani, littafi wanda yake bayani akan yanayin kayan da ya kamata musulmi ya sa. Na'am.
باب استحباب الثوب الأبيض وجواز الأحمر والأخضر والأصفر والأسود، وجوازه من قطن وكتان وشعر وصوف وغيرها إلا الحرير.
Babin da yake bayani akan cewa abin da aka fi so shine mutum ya dinga sanya fararen kaya, amma ya halatta a gare shi ya sa jajayen kaya da koraye da masu fatsi-fatsi. Sannan ya halatta mutum ya sa baƙaƙen kaya, ya halatta mutum ya sanya kaya waɗanda aka yi su da auduga ko kaftani, ko waɗanda aka yi su da gashi, ko kuma waɗanda aka yi su da fatar dabbobi. Hakanan ya halatta ya sanya kayayyaki nau'uka daban-daban ba alhariri ba. Na'am.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Ya ku ’yan adam, tabbas mun saukar muku da kaya waɗanda za su suturci al'aurarku, sannan mun saukar muku da dukiya.
ولباس التقوى ذلك خير.
Amma aiki wanda yake kyakkyawa shine ya fi alkhairi da duka waɗannan abubuwa.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muku tufa na auduga waɗanda za su kare ku daga zafi, sannan kuma ya sanya muku silke wanda zai kare ku daga matsalolin da za ku iya samu a fagen daga. Mana Allah ya halitta muku waɗannan domin ku ji daɗinsu, kuma su kare ku daga zafi, su kuma kare ku daga harbi da sauransu wanda zai zo a yaƙi.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
البسوا من ثيابكم البياض.
Ku sanya farare daga cikin kayayyakinku.
فإنها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم.
Saboda ita ce mafi alkhairin kayanku, kuma ku sanya ta ta zama likafani ga matattunku.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito. Tirmizi kuma ya ce hadisi ne mai kyau. Na'am.
وعن سمرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Samura ɗan Jundub, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
البسوا البياض فإنها أطهر وأطيب وكفنوا فيها موتاكم.
Ku sanya fararen kaya saboda su ne suka fi tsarki kuma su ne suka fi dacewa, kuma ku yi wa matattunku likafani a cikinsu.
رواه النسائي والحاكم وقال حديث صحيح.
Nasa'i da Hakim su ne suka rawaito kuma sun ce hadisi ne ingantacce.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Bara ɗan Azib, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا.
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance mutum ne tsaka-tsaki, ma'ana ba dogo ba ne can can ba kuma gajere ba ne can ƙasa.
وقد رأيته في حلة حمراء ما رأيت شيئا قط أحسن منه.
Na gan shi a wata riga ta alfarma ja, ban taɓa ganin wani abu wanda ya fi wannan kyau ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Juhaifa Wahab ɗan Abdullah, Allah ya yarda da shi, ya ce:
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم بمكة وهو بالأبطح في قبة له حمراء من أدم.
Na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a Makka Abba, yana cikin wata bukka ko kuma ɗarbuka ja wacce aka yi ta da fata.
فخرج بلال بوضوئه فمن ناضح ونائل.
Sai Bilal ya fito da ragowar ruwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama daga cikin mutane kowa yana ta ƙoƙarin ya ɗan samu wani abu daga cikin wannan ruwan domin ya samu tabarraki.
فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بياض ساقيه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito yana sanye da wata riga ta alfarma ja. Gashi can ina ganinsa kamar ina hango farin ƙaurinsa.
فتوضأ وأذن بلال، فجعلت أتتبع فاه هاهنا وهاهنا يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, shi kuma Bilal ya yi kiran sallah. Wahab bin Abdullah yake cewa sai na kasance ina bibiye inda bakin Bilalu yake nan da nan, sai na ga yana cewa a dama da hagu, hayya alal sala, hayya alal fala.
ثم ركزت له عنزة فتقدم فصلى، يمر بين يديه الكلب والحمار لا يمنع.
Sannan sai aka kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata sanda wacce a ƙasanta akwai ƙarfe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, wannan sandar tana gabansa ta yadda kare da kuma jaki suke wucewa ba a hana su wucewa, saboda wannan sandar ta zama kama a matsayin sutura ta sallah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي رمثة رفاعة التيمي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abi Rimtha Rifa'a Taimi, Allah ya yarda da shi, ya ce:
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه ثوبان أخضران.
Na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana sanye da wasu tufa guda biyu koraye.
رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح.
Abu Dawud da Tirmidhi ne suka rawaito da wani sanadi mai inganci.
وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل يوم فتح مكة وعليه عمامة سوداء.
Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka ranar da aka buɗe ta yana sanye da wani rawani baƙi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي سعيد عمرو بن حريث رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'id, wato Amr bin al-Hurayth, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه عمامة سوداء قد أرخى طرفها بين كتفيه.
Gani can kamar ina hango Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wani baƙin rawani ya sakko da gefen rawanin akan kafaɗinsa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية له
A wata ruwayar tasa, wato shi Amr bin al-Hurayth, da Muslim ya rawaito,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عمامة سوداء.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane huɗuba yana sanye da rawani baƙi.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب بيض سحولية من كرسف ليس فيها قميص ولا عمامة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa likkafani da tufa guda uku farare waɗanda aka yi su a Yaman, waɗanda suke na auduga, babu riga ko rawani a cikinsu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga ita na Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرط مرحل من شعر أسود.
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito a wata safiya yana sanye da wani bargo, wanda wannan bargon a jikinsa akwai zane haka, wanda an yi bargon ne daga Gashi baƙi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Mugira ɗan Shuba, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة في مسير، فقال لي: أمعك ماء؟
Mugira yake cewa na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare a wata tafiya da muka yi, sai yake ce min kana tare da ruwa?
قلت: نعم.
Sai na ce eh.
فنزل عن راحلته فمشى حتى توارى في سواد الليل.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga abin hawansa ya tafi har sai da ya ɓuya a cikin duhun dare.
ثم جاء فأفرغت عليه من الإداوة فغسل وجهه وعليه جبة من صوف، فلم يستطع أن يخرج ذراعيه منها حتى أخرجهما من أسفل الجبة.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai na zuba mai ruwa daga masakin ruwan da yake tare da ni, ya wanke fuskarsa, kuma a lokacin yana sanye da wata riga wacce take daga gashin dabbobi. Bai ma iya fitar da abin na zira'ansa guda biyu ba daga cikin ita rigar saboda kuncinta, sai ya fitar da zira'an nasa ta ƙasanta.
فغسل ذراعيه ومسح برأسه، ثم أهويت لأنزع خفيه فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، ومسح عليهما.
Da ya fito da su sai ya wanke zira'in nasa guda biyu ya kuma yi shafa a kansa. Mughira ɗan Shuba yake cewa sai na yi ƙoƙarin na cire masa hufinsa guda biyu, sai yake ce min basu saboda ai ina da tsarki lokacin da na saka su. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafa a kansu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية: وعليه جبة شامية ضيقة الكمين.
A wata ruwayar wannan rigar a Sham aka yi ta, kuma hannayenta, gurin da ake fito da hannu ya kasance a takure.
وفي رواية أن هذه القضية كانت في غزوة تبوك.
A wata ruwayar kuma tana bayani akan cewa hakan ya faru ne a yakin Tabuka da aka fita.
باب استحباب القميص.
Babin da yake bayani akan mustahabi ne a sanya riga.
عن أم سلمة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Ummu Salama, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص.
Mafi soyuwar kaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine riga.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmidhi ne suka rawaito kuma sun ce hadisi ne mai kyau.
باب صفة طول القميص والكم والإزار وطرف العمامة وتحريم الإسبال وشيء من ذلك على سبيل الخيلاء وكراهته. باب صفة طول القميص والكم والإزار وطرف العمامة وتحريم إسبال شيء من ذلك على سبيل الخيلاء وكراهته من غير خيلاء.
Babin da yake bayani akan sifar da ya kamata rigar mutum ta kasance da kuma sifar da ya kamata hannun riga ya kasance da kuma mayafi, sannan kuma da gefen rawani shi ma ya kamata ya kasance, da kuma haramta jan tufa a ƙasa idan ya kasance saboda girman kai ne, da kuma cewa makaruhi ne mutum ya ja tufansa a ƙasa in ba da girman kai ya yi ba. Na'am.
عن أسماء بنت يزيد الأنصارية رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Asma ai Yazidu al-Ansariya, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ.
Hannun riga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance zuwa idan hannu.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito kuma sun ce hadisi ne, Tirmizi ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة.
Duk mutumin da ya kasance ya ja tufansa saboda girman kai, To ranar alkiyama Allah ba zai kallo izuwa gare shi ba.
فقال أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، إن إزاري يسترخي إلا أن أتأعهده.
Sai Abubakar, Allah ya yarda shi, yake cewa, ya manzan Allah, a mayafina yana ɗan jan ƙasa sai idan na ɗan riƙe shi.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لست ممن يفعله خيلاء.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ai kai baka cikin waɗanda suke yi saboda girman kai da taƙama.
رواه البخاري وروى مسلم بعضه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره.